Ya mana in tsari ne, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Makaranta Fatiha. Ina wa limamin ya da kunya barka da zuwa. Ba za mu matsa maka ba, an jima kaɗan kana da nisa ka tafi gida. Akwai kuma ɗan malamin magwani Nafi'u da Allah ya rasuwa, kullum za mu rufe karatu nan yake zama. Akwai Malam Sani Dirmin Sambo, shi ma Allah ya masa rasuwa, shi ma yakan hattama mana a nan. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara don albarka Annabi. Wasa Sani Shu'aibu shi kuma jiki ya to alhamdulillah da je ya je saukar gidan Malam Alkadiri, Allah ya kara masa lafiya. Kuma Malam Alkadiri da kuma dan gidan mai dangi famasi Muhammadu, shi ma da suka yi sauka da gurare da yawa sun aiko mai musu addu'a a wannan makaranta. Allah ya mana sutura, ya gafarta mana, Allah jikan magabatanmu. Akwai da yawa waɗanda Allah ya wa rasuwa masu zuwa makarantar nan, Allah ya ja kwana ga waɗanda ba su rasu ba, Allah ya ji rai ga waɗanda suka rasu, Allah ya kai rahama kabarinsu don albarka Annabi. Makaranta musu Fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Muna cewa za a zauna, za a zauna, to fa tafiya ce take tafiya, kullum man alaiha, shikenan kuwa. Kamar yau muka fara karatun, Allah da iko yau kuma muna cewa za mu yi sallama, sai kuma Allah ya kai mu maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban abin sha'awa dai, duk lokacin da ka buɗe radiyo to insha Allah za ka ji malami yana wa'azi duk rabin awa, duk awa ɗaya. Wannan gari malam Allah ya masa albarka, wannan gari Allah ya masa albarka. Kaɗe-kaɗe da wani waƙe-waƙen banza da wani hayaniya, duk Ramadana in ya zo sai Kano ta share shi, kuma sai a ɗebi wani abin ma a kai wani garin shi ma a je a zuba. To yan uwa, mun yi jawabai da yawa farkon zaman mu a nan. Mu da muke yawo na duniya almajirai, muna da bambanci da waɗanda ba sa yawon duniya. Za ku yi mamaki da muna kace-kace da juna da mu da 'yan izala, su yaƙe mu mu yaƙe su, su yaƙe mu mu yaƙe su, su kafirta mu mu nuna su kuma ba sa ƙaunar manzon Allah. To duka wannan makami ne ake daɓa wa juna, amma mu ba ma kiransu kafirai, saboda malamanmu sun gaya mana kalmar kafirci ɗan haɗari shi, saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala li akhihi ya kafirun faqad ba bihi ahaduhuma. Idan ka ce da ɗan uwanka mai sallah kafiri, to kalmar in ta tafi, idan ba ta samu wanda ka ce kafiri ba, to za ta dawo kanka, kuma ba ka da kariya da kai ba za ka zama kafirin ba. Akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yaƙi, wani sahabin Annabi ya daga takobi, Usama zai maka wani, sai ce la ilaha illallah, sai ce ƙarya kake yi, sai ya kashe shi. Daga baya sai ya gaya wa Annabi, ce ya Rasulullahi, kaji kaje da muka yi da wani kafiri. Annabi ya ce kai me? Ya ce na kai shi. Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, kai me ka faɗa ka zama musulmi? Ya ce ya Rasulullahi, Nema min gafara a gurin ce, ya zan yi da kalmar la ilaha illallah da ya faɗa? To irin waɗannan kalmomi da muke jifan juna, mu da muke yawo mun gane akwai munafukan musulmi da suke shigowa cikinmu suna ziga mu, kai ɓata wannan, kai ma je ka ɓata wancan. Kamar yadda yanzu idan kun lura, idan manyan musulmin duniya suna rigima, manyan kiristocin duniya ne suke musu sulhu, ko a Ingila ko a Amerika ko a Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma musulmi da musulmi suna rigima, ba su haɗuwa a Makka ko Madina a zauna a masallacin Annabi ko a haramin Allah a yi musu sulhu, ba a yi, sai dai wanda ba musulmi ba. To mun gane wannan, shi yasa ni na daga cikin wanda na gane, kuma na faɗa a gurin nan kuma zan maimaita, in dai zan zauna da Kirista, ko da ke ni ba na zaman ma, saboda gaskiya Alƙur'ani ya nuna min yadda zan zauna da musulmi har tsawon rayuwata. Alƙur'ani ya nuna min yadda zan zauna da wanda ba musulmi ba, Kirista ko Yahudu ko ba maguji, har tsawon rayuwata, kada in zalunce shi, karin cuce shi. Ya nuna min haƙƙin makotaka ma da wanda ba musulmi ba. Sannan Annabi ya gaya min kafirin amana ko ba Yahudan amana ko Kiristan amana ko ba magujan amana, idan ka ɗauki makami ka kashe shi, ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba, kai musulmi. Ana faji saƙo ne daga fadar manzala. Kiristan amana, ga gidanka ga nasa, a ofis ga teburinka ga nasa, a kasuwa ga rumfarka ga tasa. In ka kuskura, ba shi ya ɗau makami don ya kashe musulmi ba, a'a, don ka more ka kwashi kayansa, in ka kashe shi, Annabi ya ce ba za ka samu ƙanshin aljanna ba, balle shiga aljanna. An yi ƙoƙari ƙwarai a haɗa mu rigima da Izala. Da can kukuna 'yan ƙananan yara, an yi rigima tsakanin ƙabalu da sadalu. Da akwai masallacin da in ka shiga kai ƙabalu sai an kore ka. Akwai masallacin kuma da in ka shiga baka yi ƙabalu ba sai a dinga ture ka sai ka fita. An yi rigima tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya, an zara ido daidai gwargwado. Yau kun ga ana ta karatu, abu ya wuce. Na Izala da masu ɗariƙa sufaye, an yi ƙoƙari a haɗa mu faɗa, Allah ya yadda. Akwai 'yan izalar da sun san cewa an so a yi tashin hankali a juna, amma Allah ya yadda. Akwai 'yan ɗariƙar da sun san an so a yi tashin hankali, amma Allah ya yadda. Kun ga abin yana lafawa, Allah yana zuba ma wutar ruwan sanyi. Yanzu da yawa za ka ga a sallar Juma'a wanda ya makara daga 'yan izala sai je masallacin masu ɗariƙa ya sallah. Kuna kallo da idanku. Wani ɗan izalar ma ko bai makara ba ma sai taho wasa masallacin masu ɗariƙa ya sallah. Sai irin masu zafin wanda watakila ba mu sani ba ko suna shawara ne da Ubangiji ya nuna musu ɗan wutar ɗan aljanna. Don in kana da zafi a ɗariƙar ko kana da zafi a izalar, mun san dai Allah ba da kai ya shawara yake mulkinsa ba, kuma Allah ba zai shawara da kai ba ya kai ni gidan aljanna ko ya kai ni gidan wuta. Kuma Allah bai shawara da kai ba, bai nuna ma cewa kai ɗinnan ɗan aljanna ne, sai dai kyakkyawan zato. To mun yi magana yadda za a haɗa musulmai daga waɗanda ba musulmi ba. Wannan duk sharin Turawa ne.
Suna kuda ina Kirista ya isa ya zauna gefen limamin juma'a? Ina ya ce me? Amma sai aka shirya wani abu na dabara, a yi dabara, saboda mafi yawan mutanenmu ba su da kasuwanci, ba ma sana'a, kuma muna sha'awar, muna kwaɗayin girma. To ina ne girma ya fi girma a gari? Gidan gwamnati. Wa ya fi girma a garin? Gwamna. To kowace jiha a kirawo malaman addini da na Kiristoci a zo a haɗu. Ba irin cin mutuncin da limaman Kiristoci da Kiristoci da ba su yi wa manzon Allah ba, da zagi da bakar magana. Su kira Annabi ɗan ta'adda, su kira Annabi Muhammadu mai kashe mutane, mai yaƙi, mai kashe mutane. Sun manta Annabi bai taɓa ɗaka wani abu ya kashe wani ba, sai da Allah ya ce masa: "Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiq." Abin ya kai intaha. Ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina. Munafikai ma Annabi baya kashe su. Me ya kawo? Kar a ce Annabi na kashe sahabbansa. Amma ba mu taɓa samun wani malami mai wa'azin musulunci wanda ya zagi Fafaroma ba. Mu ma muna girmama idan suna girmama kayansu. Ba inda za ka je wajen mai wa'azi ka ji ya zagi Bulus ko Yohana ko wani pasto ko wani rabaran faza, balle Fafaroma da suke ganin girmansa. In ka zagi manzon Allah, zan ji daɗi? Kuma mu ba za mu yadda ba, mu musulmi, ka ɗaga Bible, wannan Bible ne, ka jefa da shi a ƙasa ka taka, ba za mu yi ba, saboda akwai sunan Allah a ciki, akwai sunan annabawa a ciki. Amma an ɗau ƙur'ani an jefa a shadda, mun gani an yi rigima. To muna fata mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya. Amma ni ba za ba mai jana ya zaunar da ni wai shi ne zai haɗa, kuma ƙila ma wanda zai zaunar da ni ba malami ba ne, ɗan duniya ne, ba malami ba ne, ba zai iya ja ya fasara ba, ba shi da ƙur'ani, bai da hadisi. Ni kuwa na gadara da ƙur'ani, na gadara da hadisi. Ka zaunar da ni ka ce ga Kirista, ga kurus a ƙirjinsa, ya zage ni a gabana, in ce ƙul huwallahu ahadu Allahu samadu, shi kuma ya miƙe ya ce da sunan ɗanka Allah, da sunan ɗanka Yesu mai ceto. Ai ya zage ni. Na ce lam yalid wa lam yulad ko? To shi ya ce ɗanka Isa Almasihu mai ceto. Ni kuma na ce shafa'atul kubra sai Annabi Muhammadu. Kuma ni na ce Annabi Isa bai mutu ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Shi kuma ya ce ya an kashe Isa. To na bar shi da Yesu ɗinsa, ni ya bar min Isa alaihi salamu nawa. To shi wannan ɗan izala, kamar da na faɗa, an yi ta rigingimu, DPO, hakimi, dagaci, mai unguwa, sarki. Abin kunya, DPO wanda ba musulmi ba, wai shine zai wa masallaci da masallaci sulhu. Wannan ya sa lasifika tana kallon wannan masallacin, wannan ya sa lasifika tana kallon wannan masallacin, duk kuna ɓata kanku. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kuma sallatan nan ba na ɗan izala ba ne, ba na ɗan ɗariƙa ba ne. Wannan masallaci kana gama gininsa, sunansa wa annal masajida, shikenan ya zama ɗakin Allah. Fitsari, kashi, zancen banza ba gurin ba. Annabi ya ce wanda ya gina wa Allah ɗaki kwatankwacin inda bene za ta yi sheƙa, ƙanƙanta kenan ko? Ƙanƙanta kenan. Ka shata ka ce Allah ka yi wa, Allah zai gina ma gida a aljanna. To abin kunya, Wannan masallaci na masu ɗariƙa, azahar ta yi, Allahu akbar. Wannan da yan izala, azahar ta yi, Allahu akbar. Wannan da yan ɗariƙa, ashhadu an la ilaha illallah. Na yan izala, ashhadu an la ilaha illallah. Na yan ɗariƙa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na yan izala, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, ɗariƙa. Hayya ala falah, izala. Allahu akbar, ɗariƙa. Allahu akbar, ɗariƙa. La ilaha illallah, ɗariƙa da izala. To, waye kafirin? A'a, ai ba tambaya ne ba, ku ƙyale dukan wani ce da shi nake. Wane ne kafiri? Waye mai kin manzon Allah? To ba za mu daure ba mu haɗa kanmu waje guda? Duk mai izala na Najeriya yana ganin girman marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi rahmatullahi alaihi, yana ganin girman Malam Sama'ila Idris, abokina ne, tare muke zama a Jos. Lokacin da za a kafa izala bai fi mutum biyar zuwa shida bakwai ba, ina tare da Malam Sama'ila Idris, Allah ya ji kansa. Muna zama tare a Jos kafin ta fita. Allah bai sa zan yi ba. Kuma alhamdulillah ina tare da Malam Abubakar Mahmud Gumi, kamar yadda nake faɗa kowa ya sani. Da na shiga izala ni babba ne, da na zama general. Allah ya kiyaye ni. Ai ba shiga ba, a'a, ka zagi wanda ba shi da haƙƙi. A ka ce kitabu wa sunna, shikenan, ka ɗau Qur'ani ka riƙe, ka ɗau hadisi ka riƙe. A'a, ɗariƙa ce baka yadda ba, shikenan, tafi abinka. Ko kuwa ba mai tambaye ka ɗariƙa a lahira, ba mai tambaye ka ɗariƙa a kabari, ba mai tambaye ka salatul fati ka taɓa ko baka taɓa yi ba, ba wanda zai tambaye ka san jauhara a lahira, ba mai tambaye ka ma ka san Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadiri. Amma abin da za a tambaye ka a kabari, ka san Annabi Muhammadu? In ka san Annabi, ka san Allah. Mani ɗiyar rasula faƙada da Allah. In ma kana so bi Annabi, ka bi Allah. Kuma wannan malamai da muke bin su, ga malami na, ga shehi na, ai abin da ya sa muke bin su, ai rana ce ta faku. Da rana tana tsaye da ba kunna wannan kwaikwayen ba. 12 rana a kunna wannan kwaikwayen, me za ka yi da su? Annabi ya faku, amma ya bar baya da kyau. Kuma Allah baya kullewa waɗannan malamai ƙofa. Maka misali, Allah baya kullewa malamai ƙofa saboda me? Sun san adireshin Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Wa ulul ilmi, malamai da ya kira kansa, ya kira annaba, mala'iku, sai ce da malamai su ne suke da ƙima a wajen Allah. Saboda me? Dan sun san Allah. Idan ka riƙe malaminka, kar ka bari a zage shi. Riƙe na malamin, kada bari a zage shi. Kowa ya riƙe fahimtarsa ta addini. A sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kowa da irin fahimtarsa. Me yasa da iza ja a nasarullahi ta sauka, wa ya fara kuka? Daga sahabban Annabi wani kuka. Yaya abin da ya ce, ina tsammanin Annabi ya kusa ya bar duniya. Amma mutane murna suka dinga yi. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan. Har wani bai Yahuda ya ce da manzo Allah, baban Qasim, an saukar muku da wata aya a Qur'ani, da mu Yahudawa aka saukarwa da mun yi biki. Annabi ya ce masa wace ce? Ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sun san gaskiya. To ina fata da Allah da Annabi, yan uwa, wannan kasuwa addini ba kamfani ba ne, addinin Musulunci ba gurin dillanci ba ne.
Addinin Musulunci ba na neman kuɗi ba ne ko girma. Fa innal izzata lillahi jami'an. Mun yadda malamanmu magabata ba 'yan boko ba ne, malamanmu magabata ba su iya larabci ba, amma sun iya larabcin fassara kowane irin littafi a duniya. Muna alfahari da su. Duk littafin da ka kawo, ko sunan wata ciyawa ne, sai dai in ka je Masar ko Sudan ko Saudiya ka ga wani ciyawa ko wata bishiya, ka tambaya sai a ce ga irinta, amma ba irinta a Najeriya. Kai ka fi musaninta don ba musanta ba. To wannan yan uwa, mu riƙe wannan, mu tsaya ga Allah da Annabi Muhammadu. Kowa nan bai san ƙarshensa ba. Duk ƙoƙari muke yanzu, ana cewa yau dan Lailatul Qadari, kowa fata yake yi Allah ya sa shi cikin rahamar Allah da neman gafara da neman kyakkyawan ƙarshe. Ba lallai ba ne baɗi yanzu mu sake haɗuwa a nan, wani za a rasa wani, ko mai karatun ko masu jin karatun, dole sai a rasa wani, wani kuma sai ya zo. Wannan kenan. Na biyu, a duba Allah kan almajirai, a duba Allah kan almajirai. Kano babban gari ne, gari ne mai albarka, gari ne kowa ba za ka san Kano ba sai in za ka je bayan gari, hanyar Gwarzo, hanyar Bici, hanyar Ɗanbatta, hanyar Haɗeja, hanyar Zaria. Ka je nan ka tsaya ka ga masu shigowa Kano, ka ga masu fita daga Kano. Shi ya fita neman arziki, wani ya shigo Kano neman arziki. Kano ne gari zai waye rana ta fada abinci sai ya yi kwantai. Babu wani mutum da zai wayi gari ya kai yammaci a Kano, gari ya waye yana ihun kuka a ce yunwa ce. Ban san unguwarku ba, yunwa a ce ta kada mutum a Kano, ba abincin da zai ci, sai an bincika. To maganar kama almajirai a yi a hankali. Yadda ake lallashin ɗan kasuwa, ɗan siyasa yake yawo ƙauye-ƙauye, lungu-lungu, yake lallashin neman ƙuri'a. Don Allah ku zaɓe ni, in kun zaɓe ni zan gyara muku kwalbati, na ga ba ku da rijiya zan muku burtsatse, wata ran sai na muku ɗakin shan magani da wurin kwanciya ko na mutum biyu ko uku. Su yi tafi su yi tsalle su zaɓe shi. To da Allah a yi wa addini aiki. Ɗaliban nan almajirai a fita kan malamansu, a kyautata wa malaman, a kyautata wa ɗaliban. Za yanzu gobe jibi za ka yi kallo, gobe Alhamis ko? To gobe don Allah in yara sun taho almajirai su 10, guda biyar ba takalmi a ƙafarsu, kayan da yake jikinsu in an cire aka baka ka goge takalminka ba za ka yi ba. Kuma da Alƙur'ani suke gadara. Karka ce wai 'yan iska ne, kai ne babban ɗan iskan. Karka kira mai ƙur'ani ɗan iska. Na yadda ka ce ɗan iska ya shigo cikinsu. Ai akwai ɗan iska a masallaci ɓarawon takalmi, ko babu? Akwai ɗan iska a gwamnati ɓarawon gwamnati, ko babu? To karka kirawo mai ƙur'ani ɗan iska. Na yadda ɗan iska ya shigo cikinsu. Saboda haka wajibi mu kare mutuncin waɗannan yara. Yadda ake yawon neman ƙuri'a ƙauye-ƙauye da birni saƙo-saƙo, ba dare ba rana, to malamansu da yaran su ma a kyautata musu tarbiyya, a gyara musu rayuwarsu, a ɗinka musu kaya su sa. Akwai haƙƙin malamai, akwai haƙƙin 'yan kasuwa, akwai haƙƙin masarauta, akwai haƙƙin 'yan siyasa, akwai haƙƙin gwamnati. Mu kyautata musu. Taruwar da muke yi maulidin Annabi da maulidin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Da taruwa da muke in za a yi zikirin shekara, wallahi da za mu dinga ba da gudunmawa naira 10, naira 10, naira 10, kowace local government mu sai yadi a jiya ɗinka ma almajirai, a hana su fitowa ba da sai Alhamis suke fitowa, sai ko Juma'a. Dan abin da suka samu kuma sun koma gida. Malamin an taimake shi, yaran ana ba su abinci, karatun Ƙur'anin kuma. Kai da ka je Masar ko Sudan kai karatu ka dawo, waɗannan ɗaliban 'yan makaranta allo sun fi ka sanin ƙur'anin. Na yadda, na yadda ka iya tajawidi, ka san mantiki, ka san kaza, ka san kaza, ka san duk tambayar da za a yi maka, na sani, amma ba za ka iya rubuta alƙur'ani da ka ba. Waɗannan ne za su rubuta ƙur'ani da ka. To wanda zai rubuta ƙur'ani da ka, in dai mutum zai kiyaye demokuraɗiyya wanda kwanan nan ta fito, Malami da Kano ma na zamanin bai santa ba, shi ne shugabana na siyasa, don dukkan mu nan 'yan NEPA ne na da. Demokuraɗiyya ta fito, kowa yanzu duk wani mai mulkin duniya yana kare demokuraɗiyya, kada a taɓa ta. Dan me za mu bari a taɓa malaman Alƙur'ani? To a kyautata musu, kada a ba almajiri a guje, a ɗauke shi a jefa a mota kamar buhu. Wallahi in kuka taɓa wani maraya, wani mara gata, ya faɗa ya ce wayo Allah, in Allah ya ce masa labbaika, wallahi sai kujerarka ta girgide. Ina gaya ma ne don Allah, mi hattara. Bayan wannan, yan uwa musulmi, mu dawo wajen neman addu'a. Addu'a ake ta neman lafiya da zaman lafiya. Dukkanin wanda ya zaɓi General Buhari a lokacinsa ya yi imani, yana tsammanin nan da wata 6, 7, 8 zai samu wata salama. To ko mun yi garaje, ko mun wuce gona da iri, ko mun shiga hurumin mulkin Allah, ko mun nemi cewa Allah bai iya ba ga wanda ya iya, aka bar mu haka, Allah shine masani. Duk wanda ya sauka ya hau kan wani matsayi na damuwa ya miƙa shi ga wani, Allah zai barka da mutumin. In ka bar wa Allah, Allah zai barka da shi. Allah zai barka da shi, Allah shi zai maka magani. Mutum miliyan 200, Buhari yana ina fadarsa shi kadai, shi kadai, ba ma matarsa. Yaya zai da mutane miliyan 200? Yaya gwamna zai da mutum miliyan 10? Kai da ɗanka, ‘ya'yanka biyu da matarka kuna gwagwagwa, matarka ɗaya, ‘ya'yanka biyu, kuna gwagwagwa. Sarki da hakimai da dagatai da masu anguwa suna gwagwagwa. To ina ba mu shawara mu rabu da kowa. Kullum yusibana, gashi kun karasa ka ce illa ma kataballahu lana, ce musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Kuma sai ce mai wa alallahi huwa maulana, Allah shine majibincin lamarinmu. Wa alallahi, ga Allah, duk mai dogaro ga Allah yake dogaro. Karka ƙara maganar Janar Buhari, karka ƙara maganar gwamna, karɓi da ministan ruwa da ministan gona, karɓi da sarki, hakimi, dagaci, mai unguwa, mu kama Allah. Ka manta Fatiha da kake yi, irin ta ce a Madina, a Makka, a Rasha, a America, a Vietnam. Allahu Akbar sunan waye? Allahu Akbar, akwai mai wannan sunan? Allah. Sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai.
Wace irin godiya? Wace irin godiya? Ni'imar ido da ya baka, ka je asibitin ido kai kallo. Ya baka ni'imar kunne, ka je asibitin kunne. Ya baka ni'imar magana, ka kalli bebe ko kurma. Ya baka ni'ima ta hannu, akwai wanda Allah ya riƙe hannayen ba ma yan yatsun. Ya baka ni'imar kafa, wani gurgu ne bai taba taka ba sai dai jagindi. Alhamdulillah rabbil alamina. Ya baka ni'imar musulunci, inna dina inda Allahi. Sannan ya baka jagora Annabi Muhammadu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahimi, mai baiwa, kowa yana bashi. Waye bai ci abinci ba yau? Waye bai sha ruwa ba? Ruwan Kano ya kare yau? Ah, waye baya numfashi? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, mamallakin ranar da addini yake amfani a kiyama. Sai ka ce iyyaka na'budu, Allah kai muke bautawa. Ko kana rigima da ni, addu'a ka ta saman. Ko ina rigima da kai, addu'a ta ta same ka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ka sake addu'a, Allah ya ce me kake so? Da ka ce iyyaka, sai Allah ce me kake so? Sai ka ce ihdinas siratal mustaqima. Allah shirye da mu tafarki madaidaici. To kuma Allah ya tambaye ka wanne? Sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da kai musu ni'ima, annabawa da mutan kirki. Akwai waɗanda kake ganin ba su da kirki, ka ce ghairil maghdubi alaihim. Ba kai ba Yahudu ko Nasara, ka gode wa Allah. Mu dawo kasuwanci. Kasuwanci yanzu da ka muke yi, yake halas yake haram. Ba ma zuwa wajen malamai mu je mu tsuguna mu gaya musu irin kasuwancin da muke yi, domin su nuna mana hatsarin riba ko haɗa abu mai kyau da mara kyau. Annabi ya yi tur ga ɗan kasuwar da in abu ya yi tsada yana murna, in yi araha yana baƙin ciki. Annabi ya yi tur da shi. Kaico ga ɗan kasuwar da in ya ji abu yana tsada yana murna, in ya ji ya yi sauƙi yana baƙin ciki. Aljalibu marzuqun wal muddakhiru mal'un. Wanda zai fito da kaya, ka fito da shi kasuwa, kowa isa ya ji daɗi, Allah zai ma arziki. Wanda ya ɓoye don ya yi tsada ya fito ya sayarwa da mutane, abin tsinewa albarka ne. In ka lura yanzu duk kuɗin da ake tarawa na irin wannan, a cuci bayin Allah, a haɗa mai kyau da mara kyau, duk abin da ake tarawa ya ƙare a gini. Sai mutum ya je ya bauta wa ƙasa, ya je ya zauna gindin gini, ba fa shi zai shiga ba, baya ci baya sha. In an tara sallama sai ce ina kallo, sai ya ƙara sanan gurin. Ba fa kai ba ka shiga ba, a'a, ka koma bawan ƙasa, ba bawan Allah, bawan ƙasa. Kai ta yawo ba ka da kwanciyar hankali, direban ka ya fi ka kwanciyar hankali. Kuma ƙyashi kake ji wani ya samu naira 10,000, kai ka samu miliyan 10, amma ba ka san wani ya samu 10,000, sai ka kare, sai ka tare. To yan uwa, a ji tsoron Allah daidai gwargwado, mu haɗa kanmu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Bai ƙoƙari ƙarshen kalmar mu ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To Allah ke mana gafara. Kafin mu ci gaba da karatu da za mu ci gaba mai ban kwana, akwai hadisi na Imam Abu Dawuda da Turmuzi, Allah ya ƙara musu yarda, shi kuma daga Annabi Muhammadu. Ma jalasa qaumun majalisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabihim illa kana alaihim tirratun. Mutane ba su zauna a waje ba, Mutane biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20, 30, 100, 1000 su tashi daga wajen ba su ambaci Allah ba, ba su yi wa annabi salati ba, sai sun tashi sai sun yi asarar wannan zama. Zaman sai da ya zame musu asara, in Allah ya soye musu azaba, in ya soye musu gafara. Har ma wani hadisin yana cewa idan aka zauna waje ba a yi wa annabi salati ba, sai an tashi daga wajen kamar ɗoyin mushe, saboda kalmomin da suke fita daga bakuna, akwai yi da mutane, akwai kalmomi marasa kyau, akwai wasu abubuwa wanda ba su dace ba. To ɗoyin da yake fita sai an tashi kamar mushe. To me yasa ba ma jin ɗoyin yanzu? To ɗoyin ya cika mana hanci. Masu ɗibar kashi irin na garwa da masu jimar fata, a wajen jimar fatar ba sa jin ɗoyin, suna ma cin abinci a wajen. Masu ɗibar kashi za ga sun zo sun wuce ina tauna goro, wannan ɗiba ba ta dame shi ba, kai ne ba za ka iya ba. To yanzu yi da mutanen ya cika mana hanci, ɗoyin ya cika gaba ɗaya ma ba ma jin warin. Abincin ma da muke ci yanzu, in an yi tusa ma ba ta wari, don abincin ma ba dafaffe ba ne. Za a yi tusa ma na gefe bai ji ba, ba ma warin. Bola da ake tarawa irin ta da, bola akwai gwazarma a ciki, ta daɗe ta dafe da gwazarma. In an je garin ɗiba sai a dinga tono gwazarma, har magani ake da ita. Yanzu daga leda sai kwali. Ina bola? Babu. Da ba ta rariya kuke tuwo ba, ko kuma manta ne? Ta rariya ake wanke tuwo a turo shi waje. Yanzu ka turo tuwon ya ture ka. Yaushe rabon daga an turo tuwo ɗin ta abin nan? Da naman gashi, in ana gasa nama na mai haihuwa, duk makota suna ji. Yanzu in nan ta kuma tsire ce ana gashi, ba ko nan ba za mu ji kanshin ba. To lokaci ne. Anas dan Malik, Allah ya kara mar yadda, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar, idza marartum, annabi ya ce in kun wuce dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. In kun wuce dausayin aljanna, qalu wa ma riyadul janna ya rasulullahi, ya manzo Allah, ina ne dausayin aljanna? Annabi ya ce khilaqu zikiri, inda ake haɗuwa ana ambatan Allah. Inda ake haɗuwa ana ambatan Allah, nan ne inda dausayin aljanna yake. Wani hadisi da Ibn Majah da Imamu Muslim da Imamu Turmudi suka fitar, shi ma daga Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, shi kuma daga da Abi Huraira da Abi Sa'idin, su biyu suka ce sun tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba su taba zama guri ba, la ya ƙa'udu ƙauman ya zikuruna Allah, mutane ba su taba zama a guri ba suka ambaci Allah sai mala'iku sun lulluɓe su da fuka-fukansu na rahama. Wa nazalat alaihimu sakina, sai Allah ya saukar da nutsuwa ga waɗannan mutanen. Wa zakarahumullahu fi man indahu, sai Allah ya ambaci waɗannan mutane a wajen mala'iku. Wannan zama da muka yi, astaghfirullah, a kyakkyawan zatona duk mun haɗu ne don Allah, ba alfahari nake ba. Irin wannan zama, ko da ni ba daidai nake ba, kai ka yadda da ni ne, ka taho don ka ji zancen Allah. To in ma ni ban tsira ba, in na yi dace a cikinku da kuke sauraro, sai in samu albarka wani. In Allah ya wa ɗaya gafara, za ta haɗe mu. To in ta haɗe mu, ni ma sai in shiga. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da mala'iku, ana ci musu sayyahina. In dare kuna ganin 'yan sanda suna patrol, da masu yunifan da masu farin kaya.
Suna ba suke nema mai laifi ko kuma kar a yi laifin. To Allah yana da mala'iku wanda suke kewayawa, yaltamisuna ahlal zikiri, duk inda ake ambatan Allah nan suke nema. In sun koma ga Allah, Allah ce mai kuka bar bayina suna yi? Shubar Ubangiji, mun bar bayinka suna zikiri, suna ambatanka, suna karatun Qur'ani, suna kaza. Allah ce mai suke nema? Ubangiji, ramaka aljanna. Sun ganta? Ce Ubangiji, da sun ganta ai a guje za su taho. Me suke neman tsari? Ubangiji, suna neman tsari da wuta. Allah ce sun ganta? A ce Ubangiji, da sun ganta su ne mafi tsananin gudu. Wa suke tsoro? Ubangiji, kai suke tsoro. Wa suke kwaɗayi? Allah, rahamaka suke kwaɗayi. Allah ce na gafarta musu. To Ubangiji, wani ya zo gurin shi buƙata ce ta kawo shi, ba abin da ake a gurin bai kawo. Kila wani ya zo nema, a kila tsayawa ya ce bari me ake a nan. Allah ce duk wanda ya tsaya na gafarta mara, wanda ya tsaya tare da su ba zai taɓe ba. Wannan ahlu la ilaha illallah. Abin Darda'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati aqwaman. Ranar alƙiyama Allah zai tada mutane ranar alƙiyama, wujuhihim nuru, fuskarsu haske haske, alama nabirin lu'lu'in, suna kan wani tudu na diamond. Laisu bi anbiya'i wala shuhada'a. Waɗannan mutane ba annabawa ba ne, ba kuma shahidai ba ne, amma abin mamaki mutane suna ɗage waɗannan suwaye a filin alƙiyama? Waɗannan suwane ne? Fajassa a arabiyun ala rakabatai ko rukubatai, wani balarabe sai tashi sai durƙusa a gaban manzon Allah, yace ya Rasulullahi, kullahum lana na'rifu, ya Rasulullahi, gaya mana su mu san su. Annabi ya ce hum mutahabbuna fillahi, masu soyayya ne dan girman Allah. Kana so na dan Allah, ina son ka dan Allah. Min qaba'ilin shatta, kabilu daban-daban, Bayarabe musulmi, Nyamur musulmi, Babarbare musulmi, Bafulatani musulmi, Bahaushe musulmi, Bakarkare musulmi, Tubi musulmi, Bajukune musulmi, kowa duk kalmar la ilaha illallah ta haɗa mu waje guda. Wa biladihim shatta, shi kenan ma garuruwansu daban-daban. Yajtami'una ala zikrillahi, suna haɗuwa dan su ambaci Allah, taruwa suke dan girman Allah. Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisi. Har ma cewa aka yi ai waɗannan mutane annabawa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam suna tani da Allah, yace Ubangiji, ka gaya min wani abu wanda zan yi madanawa. Allah ce Musa, ka ce la ilaha illallah. Yace ya Ubangiji, kowa yana cewa la ilaha illallah, na wani ke so. Yace Musa, ka ce la ilaha illallah. Ce ya Rasulullah, kowa yana faɗa ya Ubangiji. Allah ya ce Musa, ai da ita sama da ƙasa suka tsaya, inda ba ita ba kai, in ba ita ai ba kowa. La ilaha illallah ka ƙarasa kuma Muhammadu Rasulullahi. Kum jima'un min an min nawa'il qaba'ili yajtami'una ala zikrillahi, suna haɗuwa dan su ambaci Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Amr dan Abasa yace ya ji da kunnensa Annabi yana cewa an yaminin Rahman, a daman Ubangiji, wakilta yadayhi yamin, dukkanin hannun Allah dama ne, bai da hagun. Rijalun, wasu mutane ne, laisu bi anbiya, ba annabawa bane, wala shuhada, ba a gurin yaƙi na shahidi aka kashe su ba, ya ga sha bayaro wujuhum, amma hasken fuskarsu yana ƙyalƙyali.
Hasken fuskarsu yana ƙyalƙyali. Menene matsayinsu? Su ne ahli la ilaha illallah, masu cewa la ilaha illallah. To yan uwa, mu daure waɗannan abubuwa da annabi yake gaya mana, ba sai azumin Ramadanu ba, bayan watan azumin Ramadanu mu daure mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu daure mu yawaita karatun Alƙur'ani, kamar yadda a hadisin Abi Huraira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min qaumin, babu mutane, ijtama'u yadhkuruna Allah azza wa jalla, wanda za su haɗu su dinga ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan abin da suke ambatan na, illa nadahum munadin mina sama'i, sai wani mai shela ya kira su daga sama, an qumu, ku tashi, ku tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta muku. Biba masa ba shi wannan ba. Jama'a, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Amma ban ce kai rawa ba. Sayyidina Muhammad Rasulullahi alaihi salamullah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhan wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode ma. Ai na san mutumin na zai ce kaga yana cikin karatu kuma ya kawo bid'a. Ai haƙuri, ai haƙuri, ai na more. Eh, na san zai faɗa. Ce kana cikin karatu kuma sai Allah, kana cikin karatu sai ka kawo bid'a. Eh, na san, ina jin ka, ina jin ka daga nan. To Allah ya mana gafara don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai bawan Allah Ibn Rawaha, wani sahaba ya isa, wani sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Ina ice da wani sahabin manzo Allah, ku tashi da Allah mai ƙari mujaddada imani awa ɗaya. Sai suka yi zikiri, suka ambaci Allah. Sai wani je ce, ya Rasulullahi, kaga Ibn Rawaha ko ya je yana kaucewa sunna ka ya koma wata sunna. Ya ce me ya faɗa? Ya ce ya je yana cewa wai mu je mu wani imani na awa ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, yarhamullahu Ibn Rawaha, Allah ya cikin dan Rawaha, innahu yuhibbu majalisal lati yubahi bihal malaika, yana son gurin da Allah yake alfahari da mala'iku inda ake ambatan Allah. Allahu akbar. To Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa bayan mu ta kyau. Akwai Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce annabi ce Allah Tabaraka wa ta'ala ranar kiyama zai ce, sai alamu ahlul jam'i man ahlul ƙarami. In alkiyama ta tsaya, lallai waɗanda suke filin alkiyama za su san cewa suwaye masu girma a gurin Allah. Ta ce, man ahlul ƙarami ya Rasulullahi, ya manzo Allah, suwaye ahlul ƙarami? Annabi ya ce, ahlul majalisu zikiri, ma'abuta inda ake cewa la ilaha illallah, ana zikiri, ana ambaton Allah, ana karatun Alkur'ani. To wannan hadisin ba da na gaya ma, Anas dan Malik ne, Allah ya kara masa yadda, ya ce Abdullahi dan Rawaha in ya gamu da wani mutum daga sahabin Annabi, ya ce, ta'ala numinu bi rabbina sa'atan, zo mu yi imani da Ubangiji mu awa ɗaya. Wata rana sai ya ce da wani, Zo mu imani da Allah awa ɗaya. Sai mutumin ya fushi, sai ya taho gurin manzo Allah, ce ya Rasulullahi, ɗan Rawaha yana cewa a zuwa imani bayan naka imanin da ka gaya mana. Annabi sai ya murmushi ya ce ai so yake yi ku zauna ku ambaci Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Jama'a, wannan makaranta tana ban kwana, kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara a wannan dare. Wannan dare in an koma gida ko minti 5, Allah baya rena kaɗan, kyakkyawan niyya Allah yake so. Ko nafila raka'a 2 ko raka'a 4, ka ɗau alƙur'ani ko aya 10, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓa daga mai jin tsoronsa. Allah baya son riya, kar ka yi riya ka ce bari ka je wajen tahajjudi ka wuce gaba don a ganka, ka yi karatu don a ganka, ka yi kaza. A'a, a'a, ka yi don Allah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Idan ka je kai dace, ita lailatul qadari ba wata bishiya za a ga ta kwanta ba, ba wani gini za a ga ya faɗi ba. A'a, akwai alama, akwai alamu da musulunci ya faɗa yadda ake gane daren. Kuma ina jan hankalinmu, idan daren ya zo na lailatul qadari, mala'ika Jibrilu alaihi salamu, tanazzalul mala'ikatu ko war ruhu fiha bi izni min kulli amrin, salamun hiya. Mala'ika Jibrilu yana sauka tare da rundunar mala'ikun Allah, duk duniya suna shiga, duk duniya. Ta kaga da muke bayanin wasu na ganin kamar wani abu muke faɗa. Da a Kano radiyo guda ɗaya ce, radiyo guda ɗaya ce. In ka bar Kano nan baki ba za ka kama ta ba. Sai aka kawo radiyoyi su kuma da ta kanan in ka tafi Makka ma ba za ka ji ta ba. Yanzu ga radiyoyi cewa suke duk duniya inda ka je, duk duniya. Kuma ko ina ka shiga duniyar da ka sa abin da suka gaya ma za ka kama su. Ɗan akwati ne ɗan ƙanƙani. In ɗan kasuwa ya yi wannan, yaya Allah da halittarsa? Talabijin ɗinka guda ɗaya za ka ajiye, idan akwai dish tana da abin da za a kamo waje, in babu iyakacin ta Kano. In akwai abin da za a kamo waje, ga wani abu a hannunka shi za ka ɗaga, kana tabawa sai Makka, kana tabawa sai Madina, kana tabawa sai Rasha, kana tabawa sai China. Kun fai kunu ba wannan ba ne mai kun fai kunin na iya da kindin da ka taba ba bature ba ne, a'a, sai da Allah ya ce kun, sannan abin ya zama. Da bai yadda din ba za ka taba ba zai yi ba. To mu yi ƙoƙari yan uwa, mai ta istighfari wannan dare da na ƙarshe mu samu rahamar Allah. Mala'ika Jibril yana sauka da rundunar mala'ikun Allah. Idan alfijir zai keto suna cewa arrahil arrahil, mu tashi mu tashi, kar gari ya waye mana. Mala'iku ce ba za mu tashi ba sai ka gaya mana me Allah yi wa al'ummar Annabi Muhammadu. Ya ce Allah ya dube su kaf ya musu gafara banda mutum biyar. Dukkanin masu azumin nan tab, akwai wani mai azumin ba ladan azumin, akwai wani mai sallah ba ladan sallar. Abin tausayi, Allah ya saba ma cikin su. Allah ya karɓi ibadar mu, ya yafe mana, ya mana gafara, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah kyauta ƙarshen mu dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dawa dawa Allah baya wa gafara, mai shan giya bai tuba ba, mudmin khamrin, mai shan giya bai tuba ba. Da kafiri Dama shi Allah ba zai masa gafarar ba. Da mashahinu, wane ne mashahinu? Almasarimu. Waye almasarimu? Wanda baya magana da ɗan uwansa musulmi aka wuce kwana 3. In ka gan shi ka kauce, in ya ganka ya kauce. Kuka wuce kwana 3 ba kwa magana, Allah baya karɓar sallah ku farilla ko nafila. Da mai yanke zumunta, dama annabi yana zaune sai ya ce, jama'a cikinku wanda yake yanke zumunta da Allah ya tashi, kada rahamar Allah ta ƙi sauka a nan. Mai zumunta? Baka magana da wanka, baka magana da ƙaninka, baka magana da ɗan uwanka uba ɗaya, baka magana da ɗan uwanka uwa ɗaya, baka magana da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, baka magana da dangin uwarka ko dangin mahaifinka ko dangin kakakka ko dangin kakanka, ka yanke musu zumunta, Allah ma ya yanke maka. Allah ma tabaraka wa ta'ala ya yanke maka wannan rahamarsa. Saboda haka wajibi ka kar ka kuskura ka yi gaba da ɗan uwanka. A daren Lailatul Qadari Allah baya gafara ga wanda yake gaba da ɗan uwansa. Annabi ya ce a maimaita a gaya mana da wa kuma Allah baya gafara ga mai rantsuwa da girman Allah kan ƙarya. Kullum abincinka ƙarya, sai ka yi ƙarya za ka ci abinci. To wannan yanzu in kai istighfari a zuciyarka Allah ya yafe maka. Idan kana da ɗan uwanka da ka yanke, tafi ku gaisa. In yana nesa, ɗan waya ka buga mar ka ce ina maka murna Lailatul Qadari, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana don albarka annabi Muhammadu. Bari mu samu ayoyi ɗan kaɗan sai mu yi addu'a kuma mu roƙi Allah gafara da rufin asirin duniya da lahira. Allah ya yafe mana, Allah ya maimaita mana wannan zama don albarka annabi. Wanda suka rasu Allah ya musu gafara. ‘Ya'yana da yawa sun ta kawo abinci, su Usaina, su Badariya, su Sakina, Hawa'u, Aisha, su Maryam, duk ga su nan gaba ɗaya, su Hawlatu, Lubabatu, duk sun kawo kaya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ‘ya'ya da jikoki Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka sa bayan mu ta yi kyau don albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa na Qur'ani ne?
Je wani Haruna Wakili.
To Haruna Wakili ya aiko da ƙur'anai, amma ba zan ba ku ba, duk kun kwashe waɗancan. Eh, to Haruna Wakili ban san shi ba, amma Allah ka san shi, Allah ya saka mu da alkhairi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا
تسمعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تونان Allah yana gaya wa duniya ƙarfin ikonsa wanda ba wanda ya isa in ba shi ba. In akwai kuma wanda ya isa ya zo ya kwatanta irin na Allah mu gani. Kul, Allah ya ce musu Muhammadu, ara'aytum in ja'ala Allahu alaikum al-layla sarmadan, yanzu idan Allah ya sanya mana dare ya miƙe ila yawmil qiyamati, har ranar kiyama ba rana ba farin wata, man ilahun ghairullahi, wa kuke da shi wani Allah in ba Allah ba, Ya tikun bidi'a'in, wanda zai zake muku da haske. Akwai?